Alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Ka shigo ɗakin. Bilkisu ta kalli agogo, ƙarfe 9 saura, lokacin ya mata matuƙar sauri. Cikin sanyin murya ta ce, "Ina ku ci abinci kafin ku tafi mana." "Mun gode," cewar Inna ta faɗa tana miƙewa tsaye. Idan Bilkisu ya ciko da ƙwalla, Seb ta tuna. Ina ma a ce Seb yana raye, ko da ya wannan ranar za ta kasance a wurin shi, oho, ko kuma ma dai shine zai kasance madadin Aliyu. Ta miƙe da zimmar raka su, Inna ta dakatar da ita, komawa ta yi gefen gadon ta zauna. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum, littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar Ji. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke ba ku labarin.
Ƙarar ƙwanƙwasa ƙofar ne ya sa ta dafa ƙirjinta saboda bugawar da ya yi. Kamar mai koyon buɗe ƙofar ta murza handle ɗin a hankali haɗe da komawa baya. Shi ne kuwa tsaye cikin fara ɗin jallabiya. Ƙamshi mai daɗi yana fita daga jikinsa. Sai da ya ƙare mata kallo kafin ya raɓa ya shiga ɗakin sosai. Ita ma sai ta bi bayansa salalo salalo ba tare da ta rufe ƙofar ba. "Waye zai rufe miki ƙofar?" Ya yi maganar bayan ya ƙara kicin kicin da fuskarsa. Jiki a mace ta koma haɗe da tura ƙofar, sannan ta yi tsaye a tsakiyar ɗakin kanta a ƙasa. Kamar mintuna 5 da tsayuwarta ya ɗago kai daga danna wayar da yake yi. "What is wrong with you? Ya za ki yi min tsaye a kaina?" Ya kai ƙarshen magana haɗe da jan siririn tsaki.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Dahuwar Mutum kashi na 70. Yau kan duk ya yi mata wani kwarjini, wani irin tsoron sama take ji, shi yasa maganar ta sama ta ƙara kiɗi mata, musamman ma yadda ya kafe ta da idanuwa. Ledar hannunsa ya ajiye mata haɗe da miƙewa tsaye, tare da faɗin, "Ki tabbatar kin ci, kuma ina so in gaya miki, yau ce rana ta farko kuma ita ce ta ƙarshe da zan buga miki ƙofa fiye da sau ɗaya." Kai kawai take gyaɗa masa alaman ta fahimci abin da yake faɗa mata. Fitarsa ce ta sanya ta yin wata doguwar ajiyar zuciya. Hakan bai ishe ta ba har sai da ta haɗa da wash Allah. Sake miƙewa ta yi bayan ya fita ta tura ƙofar. A wannan karan bata sanya sakata ba, sannan ta dawo ta zauna a gaban ledar da ya ajiye. Tana buɗewa, robar fura ce mai sanyi, ba sai ta faɗa ba ta san daga mama ne. Haka kuma farfesun kazar da yake ciki shi ma daga gurinta ne, saboda food plus ɗin nata ne, ɗan gatan ango, ta faɗa a hankali. A lokaci guda kuma ta yi saurin waiwayawa bayanta saboda ko yana kusa don gudun kar ya ji ta. Furar ta sha sosai saboda ta fi buƙatar ta, sannan ta ci naman ɗan kaɗan shi ma saboda ƙamshin da yake bugun hancinta ne ya sanya ta ta yi sha'awarsa. Sai a lokacin ne ta ji kanta na yi mata ciwo. Ta san dai abu uku ne ke iya haddasa mata ciwon kai: yunwa ko kuma kuka ko rashin wadataccen bacci. Banɗaki ta faɗa tare da yin brush, sannan kuma ta yi wanka haɗe da gyara jikinta. Kayan baccinta na gida, don haka riga da wando ta sanya masu santsi waɗanda suke da sauƙin nauyi. Sannan ta feshe jikinta da turarurruka masu taushin ƙamshi. Duk wata al'adarta ta kwanciya sai da ta yi, sannan ta rufe da addu'a. Cikin bacci ta ji an ƙara turo ƙofar ɗakin. Wannan karan ma dai Aliyu ɗin ne ya shigo. Lamo ta yi tamkar mai bacci. Shi kuwa Aliyu na shigowa kai tsaye ledar da ya ajiye mata ya je ya dudduba, bayan ya gama duddubawa ya koma ya kwanta. Ita kuwa bacci bai ɗauke ta ba sai kusan kimanin ƙarfe 3 na dare. Sun sha yin bacci tare da Aliyu irin haka, amma bata taɓa jin abin bambarakwai ba irin na yau. Wannan dalilin ne ya sanya baccin ya gagare ta. Ba Bilkisu ce kawai bata yi bacci ba, hatta shi kansa Aliyu bai yi wani wadataccen bacci ba. Dama ya kwanta a ɗakin ne don gudun kada wani abu ya same ta cikin dare, gashi ɗakin babu kowa. Shi yasa ana kiran sallar asuba Aliyu ya fice. Ko da ya dawo masallaci ma bai koma ɗakin ta ba, sai ya wuce ɗakinsa. Kasancewar bacci bai ɗauke ta ba sai wajen asuba. Wannan dalilin ne ya sanya bata farka ba sai kusan ƙarfe 7:30 na safe.
A firgice ta farka daga baccin da take yi tare da kai idanunta gurin da Aliyu ya kwanta, sai dai ko mai kama da shi babu a gurin. Banɗaki ta shiga ta yi wanka, sannan ta fito ta shirya jikinta cikin atamfa mai ruwan gwal wadda take da ratsin ruwan bula. Sosai kayan suka yi mata kyau, sai dai kuma kila ɗinkin kayan ne ya fito da kyan kayan, saboda ɗinkin nata ya fita sosai. Tana zaune a kan sofa ne sai ta ji ƙaran bugun ƙofa. Wani irin faɗuwa gaban ta yi saboda ƙarar bugun ƙofar. Da sauri ta kai hannunta tare da dafe ƙirjin nata da ƙarfi, ta yunƙura a hankali ta nufi ƙofar. Duk tunaninta Aliyu ne, amma ga mamakinta sai ta ga Samira tsaye, hannunta riƙe da wani babban tire. Suka zuba wa junansu idanu suna kallon junansu tamkar zakaru masu shirin faɗa. Sannan daga bisani Bilkisu ta karɓi tire ɗin da yake hannun Samira tare da faɗin nagode. Uffan Samira bata cewa Bilkisu ba, ta juya ta koma inda ta fito. Ba jimawa Samirar ta ƙara dawowa. A wannan karan kayan shayi ta miƙawa Bilkisun, gwangwanin madara da kuma bambita da kwafi da kuma siga. Nan ma Bilkisu godiya ta kuma yi, sai dai Samirar bata tanka mata ba, ta juya ta kuma tafiya abinta. Kan sofa ta kuma komawa ta zauna, ta zirawa kayan idanu tana kallon su. Farfesun kayan ciki ne, sai kuma chips da kwai da kuma biredi, sai kuma filas ɗin shayi. Chips ɗin kawai ta ci da shayi, ta kuma komawa kan kujera ta kwanta. Misalin ƙarfe 11 na rana danginta suka fara zuwa yi mata sallama. Hakan ne sanya ta ta ji daɗi, ta fara samun abokan magana. Gidan bai tashi yankewa da jama'a ba sai kusan magariba, ita ma sai a lokacin ta sami damar gyara jikinta. Tana tsaka da fesa turare ne aka kuma ƙwanƙwaso ƙofar. Tunaninta ya bata daidai, Samira ce ɗauke da wani tire ɗin. Mamaki ne matuƙar kama ta sosai, domin a tunaninta bata taɓa yin tunanin Samira ko ruwa za ta iya bata ta sha ba. Amma wannan shine ƙafarta ta uku zuwa ɗakinta, kuma duk abinci take bata. Bilkisu karɓa ta yi haɗe da faɗin nagode, a wannan karan ma bata tanka mata ba, ta juya abinta. Bilkisu ta je ta ajiye tire ɗin, ta dawo tare da rufe ƙofar. Ta bi babban tire ɗin da kallo wanda yake ɗauke da kayan ƙwalam da maƙulashe waɗanda suka haɗar da farfesun kaza da kuma nama a ciki, sai kuma tuwon shinkafa da yake cikin flax ɗin. Ɗaya flax ɗin kuma miyar agushi ce ta sha ganda. Tana ƙoƙarin zama ne sai ta ji an ƙara ƙwanƙwasa ƙofar. A tunaninta tana tunanin ko Samira ce, tana buɗewa sai ta ga Inna ce maman Sef da kuma Gwaggo Maryam. Cike da mamaki ta ce da su sannunku da zuwa, suka amsa mata, sannan suka shigo ya zuwa cikin ɗakin. Cike da girmamawa ta gaishe su, suka amsa mata cike da kulawa, yayin da Gwaggo Maryam take ƙare wa ɗakin kallo. Kowa bai so a ce ɗakin Bilkisu ciki ɗaya ba ne, sai dai suna addu'ar Allah ya zaunar da su lafiya. Kan sofa suka zauna yayin da Bilkisu ta zauna a ƙasa, haɗe da jingina bayanta a jikin gado. Gwaggo Maryam ce ta ce mata, matso nan ki sa hankalinki sosai akan abin da zan gaya miki. Matsowa Bilkisu ta yi zuwa gurin da suke sosai. Ɗaya daga cikin ledojin da suka zo da su Gwaggo Maryam ta janyo, tare da fito da food flask daga cikin ledar ta miƙa Bilkisu, tare da faɗin abin da yake cikin nan daga yau zuwa gobe nake so ki cinye. Kai Bilkisu ta jinjina tare da buɗe kular da aka bata. Matsakaiciyar kaza ce a ciki haɗe da wasu itatuwa. Haka Gwaggo Maryam ta riƙa fito da kayan ɗaya bayan ɗaya tare da yi mata bayanin yadda za ta yi da dukkanin kayan da suka kawo mata. Ta yi mata bayanin duk yadda za ta yi amfani da su, sai da Bilkisu ta maimaita mata dukkanin bayanin da ta yi mata, sannan ta gamsu cewa Bilkisu ta gane bayanin da take mata. Zama Gwaggo Maryam ɗin ta gyara sannan ta ce mata, wai Bilkisu kamar ba amarya ba ko ƙunshi babu? Bata fuska Bilkisun ta yi, bata ce komai ba. Kina ji na? Kai Bilkisun ta jinjina mata alamar e. Duk macen da ta yi aure ba ta da kishiya, to tamkar tana kwance a kan gadon uwarta ne. Ballantana ke kin sanya taki kishiyar take, ba mu ce ki raina ta ba ko kuma ki yi mata rashin kunya. Amma kuma ke kar ki sake ki zama tamkar wawiya. Fatan mu ma dai Allah ya sa ku zauna lafiya, Allah ya ba ku zaman lafiya, shi muka fi buƙata. Maryam, dare na yi, ya kamata mu tafi, cewar Inna da wannan shine karan farko da ta yi magana tunda suka shigo ɗakin. Bilkisu ta kalli agogo, ƙarfe 9 saura, lokacin ya mata matuƙar saurin yi. Cikin sanyin murya ta ce, ina ku ci abinci kafin ku tafi mana. Mun gode, cewar Inna ta faɗa tana miƙewa tsaye. Idan Bilkisu ya Ciko da ƙwalla, Sef ta tuna. Ina ma a ce Sef yana raye, ko da ya wannan ranar za ta kasance a wurin shi, oho, ko kuma ma dai shine zai kasance madadin Aliyu. Ta miƙe da zimmar raka su inda ta dakatar da ita, komawa ta yi gefen gadon ta zauna. Tana ɗauke hawayen da ke fitowa daga cikin idanunta. Fitarsu babu jimawa aka kuma turo ƙofar. Wannan karan Aliyu ne ya shigo. Rabanta da ganinsa tun jiya da daddare, da alama ma shigowar tasa kenan yanzu. Ya zuba mata idanu yana kallonta ganin tana share hawaye. Tsawon kimanin minti 5 bai ce mata komai ba, ita kuma ta kasa tsayar da hawayen da yake fitowa daga cikin idanun nata. Aliyu sai ya koma da baya haɗe da ja mata ƙofa. Ita ma sai ta faɗa kan gado haɗe da sake kukan sosai. Daga jiya zuwa yau ji take tamkar a ce mafarkin auren kawai ta yi, ba auren aka yi ba. Aliyu kuwa ɗakinsa ya koma ya watsa ruwa sannan ya gabatar da sallar isha. Bai ɗaga daga kan sallayar ba Samira ta shigo ɗauke da abinci. Abincin ta ajiye masa sannan ta koma ta ɗauko Afnan. Ya zira mata ido yana kallonta cike da mamakin canjawarta. Bai taɓa tsammanin za ta kwantar da hankalinta haka ba har a yi bikin nan a gama lafiya. Wannan kawai da ta yi sai ta ƙara wa kanta mutunci da kwarjini a idanunsa. Shigowarta ce ta katse masa tunanin da yake yi. Gaishe shi ta fara yi haɗe da yi masa sannu da zuwa. Amsa mata yi fuska a ɗan sake sannan ya kama hannun Afnan wadda take ƙoƙarin zubar da abincin da aka kawo masa. Kan cinyarsa ya ɗora ta yana yi mata wasa sannan ya ɗora da faɗin babu matsalar komai a gidan ko? Samira ta amsa masa da faɗin e, ke daga ɓangaren ki komai lafiya? Ta amsa masa cike da jin daɗin tambayar tasa sannan ya ɗan yi shiru ya kuma natsuwa sai kuma ya fara cin abincinsa cikin natsuwa. Bilkisu kuwa daga yadda take zaune a gefen gado ta zubo ƙafafuwanta haɗe da kifa kanta tana kuka, daga haka bacci ya ɗauke ta. Cikin barci ta riƙa jin motsin mutum ta buɗe idanuwanta a hankali tana kallon Aliyu wanda yake buɗe kwanukan da ke zube a tsakar ɗakin. Limshe idanunta ta kuma yi tamkar mai bacci, kanta ya tsaya kamar mai tunanin yadda zai tashe ta daga baccin da take yi. Can kuma sai fara bubbuga gefen gadon a hankali, har zuwa wannan lokaci bata ɗago ba, hakan ne ya sanya shi ƙara sautin bugun gadon da yake yi. A bugu na biyun da yi wa gadon ne ya sanya ta saurin miƙewa zaune, tamkar dama bata farka daga baccin da take yi ba, sai a wannan karan ne ta fara murza idanunta tare da buɗe su sosai a kansa tana kallon shi. Sanye yake da riga baƙa da kuma jan wando, ƙamshinsa ne ya cika a falon. Ta janye idanunta daga kallon da take masa kafin ta ce, "Barka da dare," cikin muryar bacci. Bai amsa ba amma ya koma kan sofa ɗin ya zauna. Shiru ne ya ratsa ɗakin tamkar babu kowa a cikin ɗakin. Siririn tsaki ya ja kafin daga bisani ya ce, "Sauko ki ci abinci." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zago inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media tare da sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.